Turƙashi yadda haɗin gwiwar Nijar, Mali, Burkina Faso ke ci gaba da bawa shugaban ƙungiyar ECOWAS wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ma sauran ƙasashen Afirka mamaki, haɗa ma ƙasashen duniya wanda suke ganin cewa jamhuriyar Nijar ba za ta iya komai ba ko kuma ba za ta iya kawo yanzu ba a bijire ma ƙungiyar ECOWAS da ta yi na ci gaba da tsare shugaba Muhammad Bazoum. Tun bayan kifar da gwamnatin da ta Muhammad Bazoum, za a iya cewa sojojin wato ke ci gaba da tsare kuma Bazoum ɗin da iyalansa a ƙarƙashin kulawarsu. Duk da barazana da kuma tada jijiyoyin wuya da ƙungiyar ECOWAS ta yi na taro akan wannan sojoji na Nijar, hakan bai sa sojojin gwiwarsu ta karaya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannu mu sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yau za mu tattauna ne ko kuma a ce wani waiwaye ne a don tafiya dangane da abubuwan da suka dinga faruwa a jamhuriyar Nijar a tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Kuma ya zuwa yanzu dai an doshi kusan wata na 5 zuwa 6 da kifar da gwamnatin ta Bazoum ba tare da sojojin sun juya ba ko kuma sun karaya dangane da kifar da Bazoum ɗin da ci gaba da riƙe shi. Sun dai sha barazana ta hannun ECOWAS da kuma takunkumai kala-kala. An dai taro a Nijar, wato ma'ana a Najeriya da kuma Ghana a kan wannan ƙungiya ta ECOWAS ko kuma a kan abin da ke faruwa. An kuma yi taron a Kamaru da Chadi domin dai a kawo ƙarshen sojojin Nijar da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Sai dai wannan taro har yanzu bai ci tura ba. Aƙalla dai an yi taro mitin domin dai tattaunawa dangane da matsalolin wato juyin mulkin Nijar kusan sau 10, wanda za a iya cewa an yi tarurrukan kuma an kasa cimma wata matsaya wadda za ta iya cewa an dawo da Bazoum ɗin. Sai dai gargaɗi da ake ci gaba da yi ko kuma an zauna mitin kala-kala domin ƙaƙaba ma jamhuriyar Nijar takunkumi. Karan farko dai za a iya cewa nasarar da ƙungiyar ECOWAS ta yi akan jamhuriyar Nijar shine na sa mata takunkumai da dama, da ma batun hana wasu manya-manyan magungunan agaji da sauran ƙungiyoyi ke kawowa na duniya a jamhuriyar ta Nijar. Sai dai ana ganin cewa kafewa da kuma jajircewar sojojin wato ya sa yanzu haka Nijar ta fara canzawa, ta yi nasara ƙarƙashin wannan juyin mulki, da kuma yadda suka haɗa kai da ƙasar Mali da Burkina Faso, wanda za a iya cewa a yanzu haka su ne manya-manyan ƙawayen jamhuriyar Nijar, kuma su ne ƙasashen da ke bawa jamhuriyar ta Nijar goyon baya da abin da ya shafi tallafi na kayan abinci da sauran abin da ya shafi harkar kasuwanci. Bayan da Najeriya ta ƙargame bodarta tsakaninta da Nijar, da kuma yadda Benin ita ma ta ƙargame bodarta domin kuma da kuma yanke duk wata alaƙa da ta shafi kasuwanci ko kuma taranzi, ma'ana dai abin shige da fice. Jamhuriyar Nijar ɗin dai na samun kuɗaɗen shigarta ne ta hanyar kayayyakin ƙasashen waje da ke ratsa bodarta ko kuma ƙasarta domin shigowa Najeriya da wasu ƙasashen Afirka. Sai dai tun bayan kifar da gwamnatin na Bazoum, za a iya cewa wannan ɓangare na ɓangaren transport da kuma export na shinkafa da motoci da atamfofi za a iya cewa a jamhuriyar Nijar ɗin ya ragu. Wannan yasa ake ganin cewa juyin mulkin shine babban illar da ya ma wato kasuwancin jamhuriyar Nijar. Sai dai Nijar ɗin yanzu haka bayan haɗin gwiwar Mali, Burkina Faso, Nijar ɗin ta haɗa kai da ƙasar China domin dai inganta abin da ya shafi ɓangaren tattalin arziki. Ku tafka muhawara kai. Wassalamu alaikum.